'Yan uwa Pioneers, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin shirin da muke a wannan YouTube channel Bin Usman TV na ɓangaren tambayoyi da amsoshi. Wannan shine kashi na biyar, a inda muka saba zuwa da tambayoyi da kuma wasu batu masu fa'ida da muka same su daga gare ku. Akwai tambayoyin da wanda ya yi tambayar kusan shi ɗin ko kuma ƙalilan ta shafa, wata tambayar kuma za ta shafi duk mai mining Pi. To irin waɗannan tambayoyin muke zuwa da su. Muna fatan idan an same su da kurakurai, ma'ana an same da kurakurai a cikin bayanan da za su zo, to a gaggauta sanar da mu. Kusan tambayoyin na yau za su taɓa ɓangaren Pi Mainnet Wallet ne da kuma transaction. Tambayoyin mun same su ne hannun mutane guda biyu. Ga tambaya ta farko kamar haka, yake cewa ban yi KYC ba, amma na buɗe wallet ɗina na Pi a Pi Browser. Shin zan iya amsar Pi ɗin, ma'ana wallet ɗina za ta iya amsar Pi coins na gaskiya ba testnet ba, a tura mata a ciki ba tare da kuma ban yi KYC na yi migration ba? To amsa a nan shine, a halin yanzu duk wanda bai KYC ba, ba shi da damar ya tura Pi a cikin wallet ɗin shi, balle ma har ya ce zai ajiye. Amma mu ƙaddarta cewa Pi na gaskiya suna iya shiga wallet ɗin wanda bai KYC ba. To kun ga a iya cewa zai iya ajiye Pi a cikin wallet ɗin. Amma yanzu ba ma maganar idan baka KYC ake yi ba. Hatta na wanda ya yi migration zuwa mainnet ɗin, shi ma wallet ɗinsa ba za ta iya amsar Pi na gaskiya ba har sai ya kammala zaman dako na kwanaki 14. To a wannan lokacin ne mutum yake da damar da za a iya tura masa Pi ya shigo cikin wallet ɗin shi. Sai kuma a sashin tambayarsa ɗin ya ce, shin zai iya siyan Pi? Kuma a tambayarsa ta biyu ce, shin zai iya siyarwa? To idan muka lura, yana magana ne akan shin zai iya siyan Pi da kuɗi na takarda kuma ya siyar da shi ɗin ya amshi kuɗin takarda? To amsar wannan tambaya shine, mutum yana da ikon siyan Pi kuma ya siyar da shi da kuɗin takarda. Amma kuma inda gizo yake saƙar shi ne, Pi Core Team ba su ba mu damar cinikin Pi a amshi kuɗin takarda ba. Wanda a yarjejeniyar ta farko da ake sanya hannu kafin shiga mainnet, sai mutum ya yarda cewa kuma ya yi alkawari ba zai sai da Pi ya amshi kuɗin takarda ba. Ma'ana ba zai sai da Pi ya amshi kuɗi ba. A wannan zamanin da muke ciki na Incolas mainnet, wanda kuma wannan yarjejeniyar za ta daina aiki ne kaɗai da zarar mun shiga open mainnet. Wanda a wannan gabar an samu bambancin fahimta a tsakanin 'yan uwa, wanda wasu suna ganin ma duk wanda ya saba wannan alkawarin ya siye Pi ko ya siyar aka bashi kuɗin takarda, to ya aikata laifi a wajen Allah, sakamakon ya aikata laifi na karya alkawari, a inda wasu suna ganin ko ya sai da Pi ɗin shi bai yi laifi ba ko a gurin Allah, sakamakon shi yake da mallakin abinsa. To a nan dai maganar ta rabu biyu, a inda ta ɓangare na kuma gaskiya ba da ta cewa tsakanin biyun shin wanne ne za a karkata zuwa ga hukuncinsa, wanda al'amari ne wanda sai an yi duba a kansa sannan a alakanta shi da hukunce-hukunce a addinance, sai a fitar da hukunci guda ɗaya. Wanda insha Allah idan mun samu tsayayyen hukunci akan wannan lamarin, to za mu sanar muku insha Allah. Wanda kuma yake da fitaccen hukunci akan wannan batun, to zai iya sanar mana a comment section da ke kasan bidiyon nan. To idan muka dawo kan doron maganar mu na tambayar wancan bawan Allah, za mu iya cewa kowane pioneer yana da ikon ya je ya sai da Pi ɗin shi, sakamakon core team ba su da ikon hana mutum sai da Pi, kuma babu ta yadda za a yi su gane cewa wane wane da ya rabu da Pi ɗin shi siyar da shi yayi, ma'ana siyarwa yayi ko akasin haka, saboda ba su da sanin gaibu. Kuma duba da yanayin blockchain waje ne na 'yanci da muke da cikakken iko akan abunmu, wanda kaddara kuna tsaye tare da ɗaya daga core team, sai ka aikata wani laifi a cikin wallet ɗinka, to shi kansa ba shi da ikon hukunta ka a fasahance. A ƙarshe dai, pioneer ya musanyar da Pi ɗin shi a bashi kuɗin takarda, core team ba su ba mu damar yin hakan ba. Kuma saɓawar da muke yi, mu sani cewa muna yi wa project ɗin rauni ne, domin ba haka tsarinsa aka so ya ginu a kai ba. Sai dai bisa lalura, duk wanda ya haɗu da masu banzatar da Pi ɗinsu a ƙananan kuɗi, to dama ce a gare shi idan kana da halin siya ka siya. Sakamakon idan ka ƙyale shi, cutarwar kuma za ta iya ninkuwa. Wataƙila rashin siyan da kai ta haifar da wani sakamako mai munin da ya fi munin sakamakon siyan da kai a ɓangaren ka. Sakamakon a addinance, idan ɓarna guda biyu suka haɗu kuma ya zamana babu makawa sai an aikata ɗaya daga ciki.
To ya ba mu damar a zaɓi ɓarnar da tafi sauƙi, sai a yi watsi da ɗayar. Sai tambaya na uku, sakamakon yadda mayaudara da macuta suka wanzu a tsakanin masu siya da masu siyar da Pi, shin wace hanya za mu bi wajen yin cinikayyar Pi ɗin da mutumin da ke wani gari ba tare da mun cuce shi ba ko shi ya cuce mu ba? Ma'ana cinikayya tsakanin mutanen da ba a taɓa ganin juna ba, kawai dai wani misali a social media aka haɗu, wanda ko da an samu tangarɗa ba a san inda za ka je ka samu mutum ba. To menene mafita? To mafita a nan ba ta wuce abu biyu zuwa uku. Na farko, idan har kuna da kusanci da juna kai da shi da za ku yi cinikin, zai fi maslaha ku tsara inda za ku haɗu a zahiri, in ya so sai a gabatar da cinikayyar ido na ganin ido. Na biyu kuma, idan ya zamana haɗuwar ba za ta yiwu ba, babu ta yadda za ku iya haɗuwa face to face, ma'ana ido da ido, to a nan zai zaɓi biyu ne ya rage muku. Zaɓi na farko shine idan ya zamana a cikin group ɗaya kuke a haɗe, misali a wata social media, to sai ku samu mutum ɗaya daga cikin group ɗin naku wanda ya zamana ta kowane ɓangaren na masu cinikayyar an yarda da shi, ma'ana kai da zaka siya da shi da zai siyar, kun yarda da wannan mutumin ɗayan da za ku zaɓa a tsakiyar ku. Kamar misalin admin na WhatsApp ɗin, sai ya zamana shi ne za ku sanya a tsakiya. Kai ka san admin, ka aminta da shi, shi wancan mai siyarwa shi ma ya aminta da shi. To kai da za ka sayi abu a hannun wancan, sai ka tura kuɗin ka da za ka siya abin a cikin account ɗin na admin ɗin. Shi kuma wancan mai siyarwar sai ya amshi wallet address na ɗan ɓangaren admin ɗin, sai ya tura coins ɗin a ciki. To kun ga a nan sai admin ya tabbatar kowane ɓangare ya turo ta ɓangarensa, daga nan sai ya tura kowa haƙƙinsa. Sai dai abin lura a nan shine iya mutumin da daman kun riga da kun san shi a baya shine za ku iya sanyawa a tsakiyar cinikinku, domin kar mu je mu haɗu da scammers daga Facebook da sauran wasu kafofi da suke ikirarin cewa suna siyan Pi da sauransu, wanda irin hakan ya faru da dama a baya kuma yana ci gaba da faru, don haka sai mu kiyaye. To amma idan ya zamana babu wannan duka mafitar, a ƙarshe abin da ya rage sai dai a yi kundin bala. Amma a shawarce gwara a haƙura da cinikin, zai fi maslaha. Sakamakon a yanzu an samu case da yawa game da waɗanda aka damfara musu Pi coins ɗinsu, kuma masu yawan gaske. Sakamakon addinance ma haramun ne a yi bai'ul garar, ma'ana cinikin da yake akwai garari a ciki, wanda kowane ɓangare yana ɗarɗar da juna. Amma ku yi sani cewa wannan shawarar za ta yi aiki ne idan ya zamana asalin tushen cinikayyar ya kasance halastacce, ma'ana na cinikin Pi da tsabar kuɗi. Idan ku aka samu akasin hakan, to babu goyon bayan mu a ciki, ma'ana mun barranta kanmu daga gare shi. Amma insha Allah idan hukuncin ya fita a addinance, wataƙila a binciko wata hanyar a fasahance game da mafita akan haka. Sai tambaya na huɗu shine, shin bayan na yi migration, shin za mu iya ci gaba da gwajin transaction a tsarin testnet? Amsa a nan shine i, ko da bayan Pi ɗinmu sun shiga mainnet, za mu iya zuwa mu ci gaba da gwajin transaction ɗinmu wanda muka saba yi a ɓangaren testnet, babu damuwa. Sai wannan tambayar wadda tana da kamanceceniya da wadda muka bari, cewa yana tunanin idan ya tura Pi na gaskiya za su iya faɗawa ɓangaren testnet sakamakon bai yi migration ba. Shin meye mafita? To kusan dalilin da ya sa shi wannan tambayar baya wuce idan kuka lura wallet ɗinku, za ku ga wallet address ɗin da take ɓangaren testnet da wadda take ɓangaren mainnet dukansu iri ɗaya ne, babu wani bambanci daidai da harafi guda ɗaya. To shine abin tambayar, za a iya samun rikicewar coins ɗin mutum idan ya turo Pi na gaskiya su faɗo ɓangaren testnet, ko kuma testnet ya faɗa ɓangaren mainnet? To a taƙaice dai kowane ɓangare yana cin gashin kansa, babu ta yadda za a yi ka tura Pi na gaskiya su zarme zuwa testnet. Sannan kuma ko da mutum ya yi migration, zai iya ci gaba da gwajin transaction ɗin, babu matsala. Wanda mu kula da wannan ɓangaren sosai. A wannan gaɓar an samu case da dama wanda aka samu wanda aka damfare su, ma'ana suka sai coins a matsayin sun sai Pi, sai aka tura musu na testnet a matsayin Pi na gaskiya, wanda kuma wannan damfara ce. Don haka mu kula sosai da wannan sashen. Don haka nake shawartar 'yan uwa waɗanda idan sun san ba su iya transaction ɗin ba, to ya kamata a rinƙa yin gwaji wanda ke cikin testnet ɗin wanda aka ba mu Pi guda ɗari ɗari domin a yi gwaji a kansu.
Yana da muhimmanci a je a koyi yadda transaction ɗin yake kasancewa. Saboda haka ne ma muka bidiyo yana nuna yadda ake gwajin transaction ɗin. Wanda yake son kallon bidiyon kuma, za ku iya shiga YouTube ku yi searching Bin Usman TV testnet transaction. Sai tambaya na gaba shine, shin babu damuwa idan na nuna wa wani wallet address ɗina? E, babu damuwa mana, wallet address daban, passphrase daban. Passphrase ne yake da haɗari mutum ya nuna wa wasu. To a ƙarshe dai, don Allah ina neman alfarma a guda ɗaya kacal. Don Allah 'yan uwa masu turo mana saƙo ta cikin WhatsApp, a rinka ƙoƙarin kar a sauka daga kan doron manufarsa, domin cewa muka yi za a turo da tambaya ne kaɗai zuwa WhatsApp ɗin idan an san tambayar ba za ta fasalta a comment section na YouTube ba. Kamar irin tambayar da ba za a iya gane ta ba sai da hoto. To ire-iren su muka ce a tura a WhatsApp ɗin, rubutu kuwa duk yawansa za a iya rubuta shi a nan, wato comment section. Hakan ya fi fa'ida sosai, sakamakon wani daga baya zai zo ya ga tambayar kuma ya amfana da bayanan da suka zo a cikin tambaya. Amma idan a WhatsApp ne, amfanuwar za ta taƙaita ne kaɗai iya mutum. 07089896921 ita ce lambar WhatsApp ɗin da za a turo mana sako ta ciki. Muna muku fatan alheri da fatan za a tura saura pioneers wannan bidiyon. Muna murna kasance ku tare da mu a YouTube channel Bin Usman TV.